To, masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Taurarin mu. Shirin Taurarin mu shiri ne da ke tattaunawa da fitattun mutane a faɗin tarayyar Najeriya, kamar da muke faɗi a wasu lokutan ma har da wasu ƙasashe na makota waɗanda suke jin wannan yare na Hausa. A makon da ya gabata, idan ba a manta ba, a makon da ya gabata kun ji mu ko kun gan mu tare da mai martaba Sarkin Kaltungo, wato Mai Kaltungo, wato Injiniya Umar Sale Muhammad, wadda kun ji abubuwan ban mamaki da al'ajabi, wadda waɗanda suka bibiye mu a wancan makon sun ji abubuwan da watakila ba su taɓa ji ba a cikin tarihin rayuwarsu. A ce mutum ya faɗo daga jirgi ya rayu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma ina jin ma watakila bai gama ba, akwai saura wanda zai ƙara bamu. Ku dai ku biyo mu cikin shirin, domin kamar da kullum nake faɗi, Hausawa sukan ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, domin mu ji yadda abubuwan suka kasance daga bakin mai martaba. Mai martaba, muna baka barka da sake dawowa cikin shirin Taurarinmu. Kamar yadda muke magana kullum, shirin Taurarinmu shirin da ke tattaunawa da fitattun mutane a faɗin tarayyar Najeriya, wadda kuma a wancan makon lalle kan mun yi gamonkatar, mun dace da samunka, domin mun ji abubuwa wadda kusan ni dai in ce ban taɓa ji ba, wadda kuma lalle kan masu kallo ma sun yi ta al'ajabi da wannan al'amari da suka ga wannan shiri a na wancan mako da ya gabata. To, ba mu sani ba mai martaba, in ba mu manta ba, mun tsaya ne inda ka samu lafiya daga inda aka yi maka kai jinya, aka yi maka magani, yanzu gashi za ka dawo ƙasarka Najeriya. Na jin anan muka tsaya.
Haka ne.
Haka.
To, madalla. To, na dai gama jinya.
Haka.
Na samu kashi 96% game da amfani da gaɓoɓina.
To.
Guda huɗu ɗin za su da a hankali.
Na'am.
Idan su gane ce ai na ma haƙura da guda huɗu.
Allahu akbar.
Da ban da ko guda ɗaya.
To, lalle kam.
Na samu 96.
Lalle kam, gaskiya.
Na san zan iya koma aiki.
Haka, haka. To.
To, na dawo gida, aka zo aka yi bincike.
Na'am.
Tambayoyinsu, ba a same ni da wani laifi ba.
Alhamdulillah.
To, amma kamar gaba akwai wani accident da muka yi.
Haka.
Na shiga lokacin da aka yi mai da muka bar Mogadishu, na koma Ingila, sai aka min transfer zuwa Hong Kong.
Kafin a yi wannan na Jidda ɗin kenan.
Kan ai na Jidda ɗin. To, mun tashi daga Ingila muka sauka a Bama, garin da ake ce mishi Bama, ƙasa.
Myanmar yanzu ake.
Myanmar.
Eh, haka.
A airport nasu na Rangoon.
To.
Ana ruwa sosai.
Haka.
To, sun yi touching down, suka kasa tsaye da jirgin. Saboda a kowace ana ruwa, ruwa kan shiga tsakanin tayan jirgi da kwalta ɗin.
To.
Sai zama tsantsi.
To, santsi.
Kana ji kana gani, ko ka taka birki, birki zai kama ba.
Sai Sululu ya wuce.
Sai sululu.
To.
Sai daji.
A'a.
To, wannan shine incident na farko da na experience da British Airways.
Kuka fada cikin, kuka wuce runway ɗin.
Muka wuce runway.
Aka shiga daji.
Aka shiga daji, daji kuma is swampy. Kan tayon da an yi Eh, Suka nutse cikin taɓo.
Cikin taɓo. To.
Jirgi dai ya tsaya kan tumbin shi.
To.
To amma wannan duk an fita ba wanda ciwo.
Bai ƙone ba, bai komai ba.
A bai ƙone, bai komai ba. To sannan kuma na biyun wannan ɗin mun ji a Nigeria Airways har yanzu mun fito daga N'Djamena a Chad. Za mu sauka Kano, mun zo sauka tayoyin baya suka fito, na gaba ki fitowa.
To, an zo sauka tayoyin baya suka fito.
Suka fito, na gaba bai fito ba.
To.
To mun yi manual, abin da ake ce a murɗa shi manual fito, shi ma dai ya ƙi. Ƙarshen ta muka sauka babu tayan gaba. Amma kuma Allah ya kyauta.
To amma babu wani abu da ake yi kamar misali idan irin wannan matsalan, inna lillahi wa inna ilaihi, wannan gida suna da matsala wallahi. To
Ba su da haƙuri ne. To.
Eh, za mu ci gaba. Mai martaba, to yanzu misali idan shi jirgi aka ce kamar tayarsa bata fito ba, babu wani dabaru da ake yi a ce kamar misali kamar mutum idan zai faɗo daga sama, idan mutum ne daga bene haka, ai ana sa masa katifa haka ya faɗo.
Katifa. To mu da abin da muke idan ta bai fito in kana ɗauke da mai da yawa, sai mu zubar da man can sama don ya rage chance na kama wuta.
To, na'am. To haka.
To su kuma ƙasa suna da wani irin kumfa da suke fesawa akan hanya. Kumfan yakan tashi sosai har ya kamar tsayin mutum. To lokacin da ka zo ka sauka babu taya, ƙarfe ne da kwalta zai bugi juna, to ka san akwai sparks, wuta zai dinga tashi da yawa.
Tartsatsi na wuta haka.
To wannan kumfan shine zai damping, ya kashe wannan sparks ɗin.
Zai tare ya raba su, ya raba tsakanin.
Ya hana chance na
Ya raba tsakanin ƙarfe da kwalta.
To abin da suka mana Kano, maimakon su zuba wannan kumfa ɗin a inda ya kama zuba, sai suka fara zuba shi daga farkon runway.
To.
Suka zuba shi na tsawon waje kaɗan.
A'a, a'a.
Mu kuma jirgin ya zo baya so mu sauka daga farkon hanya. Sai ya yi ciki. To da muka zo sauka mun tsallaka wannan kumfan gaba ɗaya. Muka sauka. To kumfan bai mana amfani To Allah da ya kiyaye mun sauka jirgi bai kama wuta ba.
Bai amfani ba. To.
To ka je da muka sa.
Ya kuzuku sai dai aka ji ƙara.
Sosai ƙara na ban tsoro, bai faɗi ba.
Amma bai faɗi ba. Kuma bai kama da wuta ba.
Bai kama da wuta ba. Mun yi sa'a.
Mai martaba, an ga abubuwa da yawa.
Muka tsira.
Sai dai addu'a Allah ya ƙara lafiya.
Haka ne. To ba na da daga jinya aka yi mini bincike ba a samu da laifin komai ba. Aka ce to ina iya komawa wajen tuƙi. Amma fa sai an gwada ƙwaƙwalwa na an ga babu alamar taɓuwa.
Saboda damuwan.
Dan irin abun da na shiga ciki ba yadda mutum zai zama normal haka.
Gaskiya, gaskiya.
To sai suka tura ni Ingila akan ƙwararru na ƙwaƙwalwa.
To.
Suka bincika, suka bincika, suka ce su dai ba su ga komai ba.
Alhamdulillah.
As far as they are concerned, are very sound.
Alhamdulillah.
Suka maido da ni gida. To na zo gida na jira shekara guda ana biya na kuɗi ba na aiki.
A'a.
To sai na je na wasu na ce don Allah su daina biya na.
Allahu akbar.
Na zaune na karɓar kuɗi. Ba na zuwa aiki, suka ce ka da kaza za mu sai jirgin, na ce to za ku tsaya. Shekara guda ina karɓar kuɗi kullum na ganin alert.
A'a.
Na ce ku daina biya na.
A'a.
Ne zan je nemi aiki. Suka ce to ka je ka nemo aiki, in ka samu sannan mu zo da na ce ban yadda ba.
A'a.
Ku daina biya na yanzu.
Allahu akbar. Allah.
Don in na ce sai na je na samu aiki to ba zan je nemo aikin ba.
Tun daga kuɗi ana samu.
Na san akwai alert. Me zai sa in je nemo aiki?
Lalle kuwa, gaskiya, gaskiya.
To suna daina biya na sai na tafi Ingila.
To aka koma dai.
Eh, na tafi Ingila, na je na samu wata kamfani da ake kiranta Das Air Cargo.
To.
Eh, to sai na Cargo, eh.
Das Air Cargo.
To sai suka ɗauke ni aiki.
To.
Idan muka yi zirga-zirga na sati 6 muna jigilan kaya a duk faɗin duniya. To sai su bani sati 2. Sai in tafi Najeriya in zo yi sati 2 da iyali sai in koma.
A'a, ikon Allah.
To wata rana na tafi hutun sati 2, shi baffana da ke kan kujera na sarkin Kaduna Allah ya mishi rasuwa.
To.
Mutane suka ce to ba za ka koma ba.
Allahu akbar.
Za ka zauna kai jagorancin jama'a.
To.
To shine fa.
Daga tuƙin jirgi sai kuma ga sarauta.
Sai ga sarauta.
Kuma an taho hutu ba ritaya aka ba rubuta takarda ba.
Ba ritaya aka yi ba, Haka kawai kwatsam. To mutane suka ce kar ka yadda, wallahi wannan mutane za su kashe ka. Na ce a'a, ya kana cikin wannan irin rayuwa ka zo? Na ce a'a, ba komai.
To.
Sai wata da ya yi accountant ya zo ya ce sa hannu, sa hannu. Sai ɗauko naira 1,800. Ya ba na ce wannan ne mai, ya ce albashin ka kenan.
To.
Albashi na? Na bar basic salary.
Na wajen 5,000 da dala.
A zo ana ce 1,000.
In na zo na canza a black market, sai kun ɗauko kuɗi cikin buhu.
Allahu akbar.
A zo 1,800. Ce to shi kenan, na gode. Eh, dama na zo ne saboda ya sami mutane.
Allahu akbar.
To shine fa har yau.
To mai martaba, yaya aka yi da aka ji labarin cewar za a baka wannan matsayi na sarkin Kaltungo, tun da kai kana can da kana ta yawon duniyanka, baka san baka ba zato ba tsammani, don watakila baka taɓa sawa a rai ba?
Ba zato ba. A'a, ban taɓa sawa rai ba.
Tun da kana sama kullum.
Haka ne.
Allahu akbar.
To abin da yi ko akwai abin da ya faru. Tun da yake wannan sarauta gado aka yi.
Gaskiya ne.
Kakana ya yi. Babana ya yi. Ko abin ya faɗo kana ba da zaki. To suna naɗa sarki kamar a yau da daddare, sai wasu ƙauye suka gangaro daga sama. Suka ƙona wata ƙauye gaba ɗaya kurmus.
Ƙauyen kusa da garinka?
Kusa da garina. Wani kabila suka zo suka ƙona wata kabilan gaba ɗaya.
Suna adawa da kai ne?
Ai da na tashi a suna da rigimu tsakaninsu. Na tashi da safe, ai na ce "Kai, wannan aiki fa gara tun bai nisa ba." A ce musu su yi gaba koma in koma sama ɗina ya fi kwanciyar hankali.
To, saboda wannan tashin hankalin da ka gani baka so.
Dole ne in je sasanta ni kuma ya ɗauke ni ba surprise.
Allah. Kai da ka saba cikin Turawa kullum ana ta rayuwa ta salama.
To, na ɗauka akwai rigingimu a sama. Ashe rigingimun ƙasan Sun fi na sama ɗin.
Ashe na ƙasa ya fi na sama. Allahu akbar.
Haka da muka ɗan lallaba har na zo na mai used to it, ya zama mini Eh.
Ya zama jiki. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Ba abin da ya fi in haɗa kan mutane na. Haɗa kan mutane a zauna lafiya. Babu abin nan.
To irin rigingimin nan na adawa na yan uwa, mai martaba, ka san yawanci idan aka naɗa sarki sai kaga yan uwa watakila akwai rigingimu, wasu suna adawa, wasu suna gaba da makamancin haka. An samu wannan a naka ko kuma kowa?
To Wannan a masarauta kamar is common. Ba sabo abu ne. Amma ni na yi sa'a.
To alhamdulillah, Allahu akbar, alhamdulillah.
Ba mu da wannan. Ba mu da shi sam sam. Kowa bani Amin, amin.
To Allah su ma ya musu albarka.
Amin, amin.
Mai martaba, to ban sani ba, da yake ai kaga an yi karatuttuka, an yi ayyuka da mutane daban-daban a kuma bangarori daban-daban, ko za a iya tuna manya-manyan abokai wanda kuma har yanzu nan ana tare da su?
To manyan abokai na da da har yanzu muke tare da su. Yawanci kam sun tafi.
Allahu akbar.
Amma akwai kaɗan, akwai wani babban abokina, shi ma pilot ne.
To, matukin jirgi.
Eh, ya aiki na Nigeria Airways. Daga baya bari ya tafi America. Ya je aiki da United Airlines. To shi ya ritaya. Yana zaune a can America. Ya yi gida a can, ya iyali a can. Ya zauna a can, ya zama consultant.
To, na harkar tukin jirgi.
Harkar tuƙin.
To, ya zama malami akan harkar tukin jirgi.
Haka ne, Eh. Sannan akwai wani Bayarbe mai suna Adedibu. Shi ma abokina ne na ƙwarai. To shi ma matukin jirgi ne, shi ma ya ritaya, ina Lagos. To ban san me yake yi ba. To su ne dai manya-manyan abokanai na wanda muka daɗe muna tare da su. Sai kuma sarakuna da shiga na muka shaku da su. Akwai Sarkin Dutse. Martaba Sarkin Suleja. Akwai Sarkin Shana, akwai Sarkin Shani. Duk waɗannan, akwai Sarkin Jajere na wanda suke ba su cikin Gombe State kenan. Eh, to amma yawancin sarakunan Gombe State akwai wanda suke mun haɗa yan uwantaka da su ta wajen uwa.
To, Allahu akbar.
Kuma akwai aminai na sosai daga ciki.
To mai martaba, kamar maganar iyalai fa, tun da gashi ka san ana mu kamar misali a arewa.
Eh, ina da mata uku.
Idan mutum kamar dan boko ne sai a ce dan boko, to amma dai kuma masarauta da malamai su sabanin haka.
Ina da mata uku.
To alhamdulillah. To kamar 'ya'ya fa, mai martaba?
Ina da biyu a gida, ɗaya dai har yau tana Ingila.
To, tun wancan lokacin?
Eh, tun wancan lokacin ta ce sai yara sun gama makaranta, sun gama university, saboda makarantun Najeriya kullum strike, strike.
Allah.
Ita hankalinta ba zai kwanta ba. Don Allah dan ja mata mu barta a can.
Da gaskiya.
To nakan je lokaci zuwa lokacin jan duba su. Eh, to akwai
To kamar 'ya'yan ana da sun kai nawa, mai martaba?
'Ya'yana guda tara.
Guda tara. Allah ya raya su da albarka.
Amin, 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 amin.
To kamar jikanu fa, ko ba a fara?
Akwai jikoki, akwai, ina da jikoki sun kai wajen shida ba. Sun kai wajen shida. To amma kuma akwai Ɗana ɗaya wanda is a very sad story, wanda yake kullum ba na son faɗe shi. Lokacin da muka sami saɓani da shi president na Somalia, wanda ya so ya tilasta ni in yi aiki a wajensu. To ƙarshen ta ita matan nawa da dabara da aka fitar da ita, aka abin da to muna ɗa guda ɗaya da ita.
Ta ce ba za
To da ta zo, akwai lokacin da ita jatumarsa, wato kakan ɗana mace, ta matsa, tana so ita dai ta ga jikanta.
Jikanta, haka.
Eh, to aka tura shi wajen tare da wasu, sai yaƙi ya ɓarke a Somalia. Siad Barre aka ci shi da yaƙi, ya tafi nan Najeriya mafaka, aka ba shi mafaka. To mu san abin da ya samu da iyayen matan nawa ba, ko kashe su aka yi, yaro da sai ɓace. Aka ce mini yana Djibouti. Na je Djibouti ban same shi ba. Aka ce an kawo sati da shi Yemen. Yemen a ina? Babu wanda ya sani. Yaro da ya ɓace har yau.
Har yanzu?
Har yau.
Eh, lalle labari ne mara daɗi gaskiya, a ce ɗan mutum.
Ɗana na farko.
Allah, shine ɗan farko kuma. Kuma har yau ba a gan shi ba.
Har yau.
Kuma ana nan ana ta nema.
Ana ta nema.
Allah maɗaukin sarki ya bayyana shi.
To, ita kuma uwan nasa Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar. An yi cut off kenan
gaba ɗaya. Ita ta san contacts, possible contacts na dangi.
Eh, ko can ya tafi.
Eh, to tun da yake bata nan, to in za a tashi nema mata ina ga yaƙe-yaƙe a Mogadishu.
Gaskiya.
Mogadishu an yi raga-raga da ita.
Haka.
Su Somali North, Hargeisa, sun ɓarke sun yi forming nasu government ɗin.
Haka.
Somali South, Mogadishu, su ma suna Somali government ɗin. Ƙasa ta rabu.
Eh, sun zama Somaliland da kuma Real Somali.
Kuma Real Somali.
Haka.
To da duk guda ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Amma yanzu duk komai ya taɓarɓare.
Sun taɓarɓare, kuma har yanzu dai ba su samu zaman lafiya ba.
Babu zaman lafiya.
To mai martaba, a rayuwa dama dai duk wanda aka ce ya samu nasarori, dole kuma akwai wasu ƙalubale, wato kamar challenges kenan.
Haka ne.
Wani abu ne misali ya fi ɓata ma rai a cikin rayuwar nan, duk da dai ga wani abu ɗaya daga cikin mun riga mun ji yanzu na ɓatan shi babban ɗanka wadda har yau ba a gan shi ba. Muna fata Allah ya bayyana shi.
Amin.
Amma dai wataƙila ba za a rasa wasu kuma abubuwa da suka ɓata ma mai martaba rai a rayuwa ba, tunda akwai abubuwa kam na daɗi da yawa wanda na baiwa da ni'ima wadda Allah ya maka na tsira daga wa'incan haɗarurruka da aka yi.
To dai duk sha'ani dai na mulki akwai damuwa da yawa a ciki.
Haka.
Amma abin da muka dogara da shi, ko menene ya zo mana, mukan, idan ba za mu iya yi ba, mukan miƙa shi ga Allah.
Haka.
Muna addu'o'i sosai ba ji ba gani.
Alhamdulillah.
To kuma Allah ya bani sa'a, ina zaune da musulmai da kiristoci.
Haka.
Da wanda yake ba musulmai ɗin ba kiristocin ba.
Haka.
Suna abin su na gargajiya.
Haka.
To idan na mika addu'o'i, na ce ayi addu'a ga matsalar da muke da shi.
Haka.
Kowa yakan duƙufa sosai tsakanin shi da addininsa.
Haka.
Ya roki Allah. So muka samu sauƙi ƙwarai da gaske.
Gaskiya. Alhamdulillah.
So babu wani matsala da zai ke zama mini matsala sosai.
Haka.
Matsala guda ɗaya ita ce, ka san Kaltungo is infested by deadly poisonous snakes.
To, wato macizai masu kisa, masu dafi.
Eh.
Haka.
To mun yi farautar macizan na wata 2 da na sarki na shekara 2.
Aka neme su.
Aka neme su, kowa in ya kashe ya kawo fada muka biya.
To.
To aka dinga farautar su.
To ba a tsoro, mai martaba, tun ana cewa kamar har da na aljanu a ciki?
To sai wani professor daga Ingila ya zo.
To.
Ya ce mu daina kashe su.
To.
Saboda muka kashe su ba za a samu macizan da za a kama a tatse dafin su a yi maganin cizon maciji ba.
To.
Tun da yake wani macizan da spread all along West African countries.
Eh, to.
To sai muka daina. To yanzu dai mun yi sa'a, ita federal government takan yi supplying Kaltungo da maganin cizon macizai.
To.
Akwai jihohi guda takwas da suke karɓar maganin cizon maciji free a nan asibiti na Kaltungo.
Na'am. To, jihohi ma.
Jihohi.
To.
Ka san dai akwai dai jihohin North East guda shida.
To.
Akwai Jigawa, akwai Plateau.
Haka.
Su ne da suka fito suka mai da shi jihohi takwas.
To.
Wanda kullum suna da jama'a a wajen na treatment na cizon maciji.
Mai martaba, ka yi maganan kamar garinka akwai musulmi da waɗanda ba musulmai ba, da kuma lalle haka yake, domin ko ni ina da wani aboki wanda mahaifinsa ba musulmi ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Amma yanzu shi limami ne ma, shi wannan abokin nawa.
Ikon Allah.
Amma mahaifinsa gaskiya har ya rasu Ba musulmi ba ne.
Haka ne.
Limami ne na soja yanzu haka, babban limami.
Ne, haka ne, Haka ne.
To ya kuke zama da su, tun da gashi misali mu yanzu a arewacin nan kullum fada tsakanin wayannan?
Wato Kaltungo ta fi kowace masarauta a jihar Gombe yawan harsuna da yawa da kuma kabilu, kowa da al'adarsu da sauransu. To amma kuma Allah ba ni sa'a, nakan shiga kowane lungu, kowane wuri, zauna da su mu ta hira. Su ga mana abubuwan da suke fama da shi, wanda za mu yi mu yi, wanda ba za mu yi ba kuma kai ko kawo jami'a. To na shaku da shi. Sun san lallai I have an open heart. To sukan bani haɗin kai, shi yasa ke ganin wajen mu shiru.
Alhamdulillah. Babu wannan rigima tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba.
Babu wani tashi Don babu wani musulmi da za ka gani a Kaltungo wanda ba shi da ɗan uwa Krista. Ba wani musulmi da za ka gani a Kaltungo wanda ba shi da ɗan uwa Krista ko ba shi da ɗan uwa na barka wani addini daban.
So duk dai a haɗu da in mutum ya ce zai yaƙi ma to kansa zai kashe, kansa zai kashe.
To ɗan uwa Shine.
To wannan shine sirrin da kuma taimakon da Allah ya maka na wakilci mai kyau.
Shine. Shine Shine. Haka ne.
To mai martaba, ya ka ji makotanka Billiri, wanda da can ma a haɗe kuke, Billiri, Kaltungo, haka local government din a karamar hukumar take a haɗe a da.
Haka ne.
Yaya ka ji lokacin da akan magana naɗin sarautansu suka yi ta rigima har da kone-kone har da na masallaci?
To wannan ba zan so yi magana sosai a kai ba.
Allah ya taimaki mai martaba.
Wannan masarauta ce wanda yake bai shafe ni ba.
Gaskiya ne.
Su daban, ni daban.
Haka, a gaskiya ne.
Kaga na ce wani abu Kano ce kaji sarki yana magana kan abin da bai sani ba. Ni abin da na sani shi nake magana a kai.
Allah ya taimaki mai martaba.
Abin da ban sani ba, ba ni magana a kai.
Allah ya taimaki mai martaba.
Kada je yi kuskure.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan gwamnati ta sani, ta san irin bincike da take yi, ta san kuma mataki da ta ɗauka kai.
Gaskiya ne.
Amma tun da yake next door neighbor ne, ba mu ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Hankalinmu ya tashi ƙwarai. In aka ce in gemun ɗan uwanka ya kama wuta, ka shafa naka ruwa.
Gaskiya ne.
Ba mu ji daɗi ba. Mun dai yi addu'o'i sosai, Allah ya samu musu da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Shine abin da muka taimaka musu.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma mu ce gashi kaza kaza, ba za mu iya comment game da wannan ba.
To Allah ya ƙara lafiya.
Madalla, mun gode.
A mai martaba, dole a rayuwa dai akwai abin da mutum ya fi so da kuma abin da baya so. Ko mai martaba zai gaya wa masu kallo me ya fi sha'awa a cikin rayuwarsa ta duniyar nan?
To, kamar me kenan?
To, kamar misali ko a rayuwa dai a ce ai mutum misali kamar yanzu a ce kamar sarauta, gashi an samu sarauta, da an yi tukin jirgi, abin da misali aka fi jin daɗi lokacin da ake cikinsa.
To ai wannan aiki ne ta canza. Ina aiki ne tuka jirgin sama, ina son aiki na.
Alhamdulillah, a lokacin da ake yi.
A lokacin da ake yi. Na yi shekara 25 na tuka jirgin, ban taɓa latti na ko minti ɗaya ba.
Alhamdulillah.
Ko minti ɗaya.
Allahu akbar, kaji mutanen da.
To wani abin da hankali na tashi a ciki, akwai lokacin da muka je Lubumbashi.
To a wace ƙasa kenan?
Congo Kinshasa.
Congo, na'am.
Eh, Zaire kenan.
Zaire.
To da muka je mun kai kaya ne muna saukewa. To shi mai wannan lodin kayan da abin nan bature ne. Shi ex Air Force. Soja ne na sama na Ingila. Amma ya ya samu aiki da kamfanin mu na mana lodi.
Ya rita haka, Yana tuka jirgi shi ne?
A'a, lodi ne. Yana taɓa lodin jirgi.
To haka.
Shi zai yi lissafin inda za a sa kaya.
To haka.
Saboda jirgi ya yi balance. Kar mu tashi ƙasa can ya yi nauyi, jirgi ya dinga tafiya haka.
Jirkice.
Ko kuma hancin ya yi nauyi.
Haka. To ya iya daidaitawa.
To shi yakan shimfiɗa shi yadda. To sai je ana sai je na magana da sojojinsu wanda suke gadin airport ɗin.
To eh.
To sai gwamnati ta tattara mu duk gaba ɗaya, matukan jirgin da shi duk gaba ɗaya. Aka kan wani daji aka kulle mana wani gida.
A'a.
Aka ce ai mu ba pilots ba ne. Mu sojan haya ne. Mun zo mu loki asirin mu, me yasa wannan bature yake magana da mutane su.
A'a.
Kwanan mu 2 a wancan dajin. Shi kuma Laurent Kabila shine president a lokacin, ya yi tafiya. Aka ce sai ya dawo ya taking decision.
A'a, babbar magana.
Da ya dawo, magana koma tsakanin gwamnatin Congo Kinshasa da gwamnatin Birtaniya.
America. Birtaniya, Ingila, haka.
Da suka warware, aka buɗe muka ɗauki jirgin mu inda ya fi kusa, Zambia. Sai muka sauka wajen.
Babbar magana.
Sai na je aikin tuka jirgi ya fita kaina gaba ɗaya.
To Wai baka ci ba baka sha ba a rufe ka.
Ban sha ba. Eh, ban ci ban sha ba.
Lalle wannan abu ne marar daɗi gaskiya.
Marar daɗi, marar daɗi. Marar daɗi.
To mai martaba, kamar misali ai na ce kuma mene, na ce me yafi daɗi, me aka fi jin daɗi?
To ni dai aiki ne.
Haka.
Aiki To, aiki ni dai.
Aikin dai shine aka sani.
Aikin da Allah ya bani.
Haka.
Dole na sa duk iyakan ƙwazo na a ciki.
Allah.
Yadda zan tafiyar da aikin nan cikin lami lafiya da kuma adalci.
Haka.
Shine kawai ke gabana.
Amma mai martaba, ya kake ga yanzu yadda yanayin aikin yake a wannan ƙasa tamu? Tunda a da ga shi kai kullum shekara 25 ba hutu, ba fashi, ba latti. Amma ya kaga yanzu yadda al'amarin yake a yanzu?
Shi ma yanzu dai gashi aiki ne ya canza, kuma aiki ya zama na jama'a.
Haka.
Jama'a kuma suna da wuyan sha'ani.
Haka.
In kana so su yi gabas, sauran sai ce su yamma za su In kana so su yi kudu, sai ce arewa za su yi.
suke so. Haka, gaskiya ne.
To dole muna bin su da lallaba, su da haka a samu da a tafi
lalle kuwa, lalle lafiya, a gama lafiya.
To nakan ji daɗi idan na warware rikici mai tsanani haka.
Haka. Haka.
Sai in samu relief. Shine inda yake samun farin ciki na.
To mai martaba, kamar sarkin Kano na yanzu, tunda shi ma tsohon matukin jirgi ne, ko kuna da wata alaƙa saboda aiki ya haɗa ku iri ɗaya?
Aiki ya haɗa mu.
Haka.
Ni dai na jin sunansa.
To.
Lokacin da ke tuƙi.
Haka.
Don shi yana bayan mu.
To, eh.
A makaranta na tuƙi da muka yi.
Haka.
Haka kuma da muka zo, ban sani ba ko lokacin na bar Nigeria Airways ya join Nigeria Airways.
Haka.
Ba zan iya sani ba. Don ban san su kamfanoni da ya aiki a wajen ba.
Haka.
To amma lokacin da zama sarki, nakan zo wajen shi marigayi Ado Bayero.
Haka.
Babansa. Shi lokacin kuma yana da sarautar sarkin dawakin tsakar gida.
Sarkin dawakin tsakar gida.
To kullum ko mu ku zo wajen baban nasa, babansa yakan haɗa da mu, yakan haɗa shi da mu.
Haka.
Shi ya ga duk dai abin da ya kawo mu an daidaita shi kan mu tafi. To a wajen muka saba da shi.
To.
To har yanzu ya samu sarauta.
Har yanzu.
Dai gida ta zama kamar 'yan uwan juna ne haka.
Haka, akwai kyakkyawar alaƙa da yake nan.
Akwai sosai.
To shi kuma kamar ɗan uwansa fa wanda yake sarautar Bichi a yanzu?
Shi ɗan uwansa shi kuma shi Aminu, shi ya haɗa mu da shi.
To, haka, haka.
Lokacin da ya zama sarkin Bichi a aika mana.
Haka.
Da aka mana sarkin Kano, shi ɗan uwansa sarkin Bichi.
Haka.
To ina tsammani shi ya yi magana wa ƙanin nasa ya tura mana wasiƙa.
Haka.
Ya gaya mana fa ga abin da Allah ya bashi.
Allahu Akbar.
To shi ya rubuta mana, shi ma ya rubuta mana. Duk muka ba su amsa, muka taya su murna.
Alhamdulillah.
Da yake duk yanzu ya zama kamar dai one family ne haka, zumunci Yawwa, to shi ne.
Allah ne gaba ɗaya, gaskiya ne. Haka. To martaba, a abinci fa, ka san
Abinci, ai za ka koyi mamaki.
Haka.
In ka dubi kan wannan tebur.
Eh, haka.
Ni na fi son tuwo da miyan kuɓewa.
Allah, da miyan kuɓewa.
Sosai.
To, alhamdulillah.
Amma mutane sukan yi kuskure, suka, a wannan fa ya taɓa zama Ingila. Sai haɗo mai su salad ne, su wani tarkace ne. Dukka wannan hankali
An zata ka zama bature.
Wala ba a ɗauka hankali na.
Allahu akbar.
Babu. Sai tuwon nan da miyan kuɓewa.
Allahu akbar.
Yanzu ka ga yanzu an kawo min tuwo na lunch.
Haka.
Na ajiye wani akan tebur da ɗan miyan.
Allahu akbar. Saboda
in ban samu tuwo da daddare ba, ba ruwana da sauran waɗannan abubuwa.
Wancan maƙulashe ba ruwanka da su.
Na tafi da microwave ɗina.
Allah.
Sai in saka yi ɗumame na.
Shikenan.
In ci abina hankali.
Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya taimaki mai martaba. Mai martaba, idan yanzu misali na ga ana ta ɗago mana hannu, a cikin minti 1, wani saƙo za ka tura wa al'umman Kaltungo da Najeriya baki ɗayanta?
A dinga haƙuri da juna.
Haka.
A yi haƙuri da juna, haƙuri da juna, haƙuri da juna.
Haka.
Kuma sarakuna kar su bar jama'ansu a zube.
Haka.
A dinga ziyararsu, ana musu magana, ana fahimtar da su kan abubuwa da yawa.
Haka. Haka.
Don rashin jin maganan shugaba yakan sa mutane su wani tunani daban.
Haka. Gaskiya ne.
Sai su aikata abin da yake babu daɗi.
Gaskiya ne.
Amma in suna constant touch, idan baka bar su, ka ba su gap ba, wani mugun tunanin shigo zuciyarsu.
Gaskiya ne.
Kullum kana musu magana, kullum suka so su wani tunani wanda ba kyau, sai suna da maganar da kai musu.
Allahu akbar.
Don suna da jagoranci mai kyau. To yawanci jagoranci ne muke ɗan rasawa kaɗan, ana ɗan kasawa.
To.
To shi ne ke so a mai da hankali a kai kuma a ci gaba da haƙuri da juna. Mu gyara ƙasar namu ta zama dai yadda take da.
Allah.
To muna ko fata Allah zai ba mu damuna mai albarka.
Haka.
Mu samu abinci wadatacce.
Haka.
In babu abinci, kaga akwai wahala.
Haka.
To kuma an ba ni shawara kan rogo.
Haka.
Ita ce take kau da yunwa da sauri-sauri.
To.
Na ce, mutumin ta yaya? Ya ce, kaga na dasa rogo.
Haka.
Ba ruwanka da takin zamani.
To.
Ba ruwanka da ka bi ciki kana nome ciyawa.
Haka.
Da ka dasa shi kawai in ya kama, sai ka juya bayanka.
Ikon Allah. Ba wahala.
Ba wahala.
Ko ciyawa ya tsiro a ciki.
Haka.
Bayan wata 6 in ka zo ka zaro shi, za ga abinci Sun biyo, eh.
Abinci ya samu. Alhamdulillah.
To har za ka yi cin shi ɗanye, za ka yi dafa shi, za ka yi kirɓa shi, za ka yi garinsa.
Haka, ai, gaskiya. Haka. Haka.
To kaga shi kuma ya fi komai arha.
To gaskiya ne.
To yanzu mun shiga noman rogo haikan.
Alhamdulillah.
Duk wanda zo da yunwa zan ce ya je ya tumɓuki tushe guda huɗu.
rogo ya ci ya ƙoshi. Abu Allah.
Ya tafi da shi.
Shikenan, yunwa ta kau.
Shi ke yunwa ta kau.
Allah ya ƙara lafiya.
Madalla.
Mai martaba, lalle kam na san Sunna TV za ta yi matuƙar farin ciki da samun mutum irinka, ga shawarwari da ka bayar, ga kuma tarihi mai ban mamaki, wadda kusan kamar yadda na faɗi a farkon shirin, mutane da yawa ba su samu irin wannan tarihi ba, wasu ma ba su taɓa ji ba, ko a mafarki wani bai taɓa mafarkin a ce mutum ya faɗi har ko ya yi haɗari da jirgi har sau uku ko sau huɗu ko makamanci haka, kuma gashi yanzu yana raye, har ma Allah Maɗaukin Sarki ya sa ya zama shine jagoran wata al'umma mai tarin yawa a matsayin sarki mai girma, mai daraja ta ɗaya, mai babban sanda, kamar kowane sarki da ake ji da shi a faɗin tarayyar Najeriya, wato a manya-manyan sarakuna kenan. Domin yawanci kamar musamman mutanen Kano da Sokoto sai suna ga kamar, ko musamman dai Kano haka, sai ana ga kamar ai kawai sarkin Kano shine babban sarki, kamar irin sarakuna irin na su yankin Gombe, Bauchi da sauransu, sai ake ga kamar to, amma rashin sani ne da rashin sanin tarihi. Duka sarakunan mu mun san ɗaya ne, dukansu masu sandan girma ne guda ɗaya. To muna taya addu'a Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara wa sarki lafiya da imani.
Amin.
Wancan abubuwan da ba daɗin faɗa kuma Allah Maɗaukin Sarki ya dawo da shi, Allah sa a gano inda yake.
Amin, amin.
Allah ya jagora, Allah taimaki mai martaba. Muna godiya ƙwarai da gaske. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine kusan ce ƙarshen tattaunawan da mai martaba Sarkin Kaltungo, wadda kun ji kuma kun gani, kun gan shi a zahiri, shine da kansa yake ba da wannan bayanai ko kuma wannan tarihi mai ban mamaki. A ce ɗan adam ya yi haɗari a jirgi, jirgi ya ƙone, jirgi ya faɗi, jirgi ya yi kaza, ya yi kaza, amma Allah Maɗaukin Sarki ya tserar da shi. Yau gashi shine mai martaba Sarkin Kaltungo, wanda ake cewa Mai Kaltungo. Muna ba sarki addu'a, Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara masa lafiya da imani, Allah ya ƙara masa nisan kwana. A madadin shi babban bakon na wannan mako, wadda kusan makonni 2 kenan muka share muna tattaunawa, yana gaya mana yadda abubuwa suke da kuma shawarwari irin nasu na manya, mai martaba Sarkin Kaltungo kenan. Sai kuma gidan da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, shugaban gidan shi Dr. Ibrahim Adam Disina, sai wayanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, wato kamar irin su Malam Musa Abdullahi Gama, Malam Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.